Naira miliyan 25 ake nema domin yi wa jarumar Kano Z Diamond Talatuwa aiki a ƙasar Masar. Fitacce jarumar Kano Z Diamond, wadda aka fi sani da Talatuwa a cikin shirin Labarina, na fama da matsananciyar rashin lafiya mai tsanani wadda ta tilasta kwantar da ita asibiti. Rahotanni sun bayyana cewa likitoci sun bayar da shawarar a kai ta ƙasar Masar, wato Egypt, domin yin wani muhimmin aikin lafiya da zai taimaka wajen ceto rayuwarta. Wannan aiki na buƙatar kuɗi masu yawa, wanda zuwa yanzu ake ganin adadin naira miliyan 25 zai iya rufe duk abubuwan da suka shafi aikin da jinya. Jaruman na fama da matsalar jijiyoyin jiki inda suka toshe hanyoyin gudanarwar jininta, wadda ta samo asali daga haɗin abubuwa biyu, gadon inherit da alaji a gare ta. Likitoci sun tabbatar da cewa jininta ya daskare, wanda hakan na iya haifar mata da matsalar zuciya da matsalar ƙoda idan ba a yi aikin da wuri ba. Na haka likitoci sun jaddada cewa dole sai an fitar da ita ƙasar waje domin samun magani kafin lokacin da aka tsara, wato aƙalla cikin watanni 2. A halin yanzu iyalanta sun haɗa kimanin naira miliyan 18, inda ake neman cikon sauran naira miliyan 7 domin a kai ta Masar, inda za ta samu aikin lafiya da kulawa da ta dace. Jarumar ta kai ga sayar da wasu kadarorinta, ciki har da motarta da gidan abincinta, domin samun kuɗin jinya, abin da ke nuna yadda ta sadaukar da duk abin da take da shi domin ceto rayuwarta.
Masu kallo, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji bayani dai, wannan ita ce Z Diamond, jaruma mai suna Talatuwa a cikin fim ɗin Labarina. Jarumar ta fito a karo na uku kenan, inda take neman taimakon al'umma da su taimaka mata akan wannan jinya da take fama da shi. Duk da dai ta samu taimako daga wasu cikin abokanta na masana'antar Kannywood tare da sai da kadarorinta da ta yi, amma hakan bai sa an cimma nasarar samun kuɗin da ake buƙata na yi mata aiki ba. Jarumar ta kai sama da wata 6 tana fama da jinya na matsalolin toshewar hanyoyin jini da take fama da shi, inda likitoci suka tabbatar da cewa wannan cutar gado shi ta yi, ba samun shi ta yi kasafai haka ba, cuta ne da ke cikin jini ga dangi. To masu kallo, dama yana ɗaya daga cikin abin da ya sa aka buɗe kafafen sada zumunta domin taimakawa mabukata da kuma yaɗa manufofinsu na alheri. Kuma hanyoyin taimako dama suna suka haɗa, ko da baka taimaka wa mutum da kwabonka ba, za ka iya taimaka mishi da addu'a. Shi ya sa mu ma za mu yi amfani da wannan damar don yi wa jarumar addu'a. Z Diamond, Allah ya baki lafiya, Allah ya kawo miki ɗauki na taimakon al'umma, Allah ya tashi kafaɗunki ya kuma baki ikon cin wannan jarrabawa. Masu kallo, ku taya wannan baiwar Allah da addu'a. Wassalamu alaikum.